Salamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Ƙudurar Allah. Wanda marubuciya Fatima Y. Adam ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ƙanƙame shi tayi tana kuma sakin wani marayan kuka mai cike da ban tausayi. Riƙe ta yi sosai tare da ƙara gyara mata kwanciya. Yana ɗan shafa bayanta, wanda hakan yake nuni da calming ɗinta da yake son yi. Bai ce mata komai ba sai ɗan sunkuyawa da ya ɗauki wayar da take yashe a ƙasa, kana ya jawo hannunta suka fita daga ɗakin. Suna gab da shiga falonsa suka jiyo muryar Inno. Ɗan tsayawa ya yi saboda ƙarasowar Innon gabansu. Cikin yanayin damuwa ta ce, "Me yake faruwa ne, Abdallah? Me ya samu Batular?" Ta jero masa tambayoyin tana riƙon Bintun da har yanzu hawaye ba su daina sagarabto a kan kyakkyawar fuskarta ba. Cikin yanayinsa na ƙoƙarin ɓoye damuwar da ke cikin zuciyarsa ya ɗan karyar da kansa tare da cewa, "Inno, tsoro ne kawai da ita." Sannan kuma sai ya ɗan yi shiru kamar yana lalubo abin da zai ce wa Innon, kana ya ci gaba da cewa, "Sannan tana yawan tsorata. Komai tsoro ne yake ba ta, kamar dai ba ta jin daɗi." Ya ƙarasa maganar da ɗan kallon Bintun. Inno cikin damuwa da tashin hankali ta ce, "Subhanallahi, me yake tsorata ki, Bintu?" Ta juya tambayar ta kan Bintu. Bintu dai ta kasa magana sai hawaye, don ba ta san me za ta ce da Inno ba. Inno ta ce, "Anya ba makarai ne suke son shafar ta ba?" Ta yi maganar tana duban Abdallah, yayin da shi kuma ya zuba wa Bintun idanu. Wanda maganar Inno ta yi saurin hasko masa wani abu makamancin abin da ta faɗa. Idan ba ku manta ba, Abdallah ya yi ilimin addini mai matuƙar zurfi, so don haka yana da ilimin sanin sihiri ko jinnu, saɓanin wasu 'yan bokon da za ka ga sam ba su yarda da irin wannan abun ba. Abdallah ya san cewa sihiri gaskiya ne, haka jinnu ma gaskiya ne, don haka bai jahilci maganar Inno ba. Tsaye da ransa yana mai hasaso al'amarin Bintun, tabbas tana buƙatar addu'a. Amma dai bai kawo wa ranshi ga wanda ya yi wa Bintun wani abu ba, kawai dai ya san Bintu al'amarinta yana buƙatar addu'a, duba da yadda gaba ɗaya ta birkice. Ko addu'a ba ta son yi, wanda shi kansa shaida ne a kan Bintun ba haka take ba. Tun kafin su yi kusanci da juna ya san tana da matuƙar riƙo da ibada. Shi ya sa yanzu bai sha wahalar gano yadda take sakaci da addu'a ba. A hankali ya ɗauke idonsa daga kallon da yake ƙure Bintun da shi, ya maida kan Inno. Ta yi zukuɗi tana jiran amsarsa. Sai da ya ɗan huro iska daga bakinsa kana ya ce, "Haka ne Inno. Addu'a ya kamata ya mata. Insha Allahu gobe za mu fita, akwai wani malami na za mu je gurinsa." Murmushi Inno ta yi don ta yi tunanin Abdallah ba zai yarda da abin da ta ce ba. "Yauwa, hakan ya yi. Allah Ubangiji ya kare ku daga sharrin mutum da aljan, ya tsare bayanku da gabanku, ya sa ku zama abin kallo da tsoro a idon maƙiyanku. Amin," Abdallah ya amsa yana mai juyawa don shiga falonsa, yayin da Inno ta bar zuciyar Bintu cikin wani irin hali na tunani da tsoro mai tsanani. A hankali ta taka ta bi bayansa tana waiwayen Inno da take ta binta da wani irin murmushi mai cike da ma'anoni masu tarin yawa. A haka ta shige falon, wanda shi ne sanadin raba ta da kallon Inno. Tana rufe ƙofar ta zame a jikinta tare da saka wani irin kuka mai taɓa zuciya. Wai ya za ta yi idan aka ce bincikenta ya gano mata Inno cikin mugayen da take zargi? Ya za ta yi da rayuwarta idan aka ce yau macen da take ƙauna, take wa kallon ta fi kowa ƙaunarta a cikin gidan nan? Tabbas wannan fargabar ita za ta jefa ta cikin wani mugun hali na damuwa. Jin an kamo ta ya sa ta ɗago jiƙaƙƙun idanunta tana kallon sa, wanda shi ma ɗin kallon idanun yake bayan ya samu nasarar ɗago ta daga zaunewar da ta yi. Cikin neman agajin makusanci ta faɗa jikinsa tare da fashewa da kukan da take jin ta fara shi kenan har sai zuwa ranar da gaskiya ta bayyana. Idan kuma gaskiyar ta bayyana a gaɓar da ba za ta so ba, tabbas hawayenta ba za su taɓa daina zuba ba. Tana ƙaunar Inno har cikin ƙashi da jininta. Kama ta yi suka fara tafiya har zuwa ɗakinsa, zama ya da ita a jikinsa, yayin da zuciyarsa take son gagarar ɓoye damuwarsa a wannan karon. Wanda yake tunanin girman damuwar wannan lokacin ne ya yi mata yawa. Jingina ya yi ɗan kishingiɗe ya kasa ce mata komai, har yanzu dai bai san ta ina zai fara ba. Cikin tausayawa kanta da rayuwar da za ta fuskanta nan gaba ta fara ba shi labarin yadda suka yi da Dije.
Ba tare da ta ɓoye masa ko alif ba. Ta gama maganar tana mai cusa kanta cikin jikinsa tana murzawa, wanda hakan ne yake nuni da tsananin damuwar da take ciki. Cikin muryarta da ta dashe ta ce, "Ya Abdallah, yaya zan yi da wannan aiki da ya ɓullo min? Ka gayan ta ina zan fara bincikar matan da suka fi nuna min ƙauna ta gaskiya a cikin wannan duniyar? Su kaɗai ne matan da na san sun fara ƙaunata bayan ƙaunar mahaifiyata. Su kaɗai ne matan da suka karɓe ni ba tare da ƙyama ba. Su kaɗai ne matan da suka fifita ƙaunata a kan ƙaunar jikokinsu ba tare da sun san ni ɗin jininsu ba ce. Su kaɗai ne matan da suka fara yarda da ni a lokacin da na rasa yarda da amincin kowa a cikin gidan nan. Sun maida ni mutum, sun maida ni jikarsu. Sun yi faɗa da jikokinsu a kaina, to ka gaya min me yasa ba zan shiga wani hali ba? Duk ranar da aka ce wannan ƙauna ta munafunci ce, ta yaudara ce, ta ha'inci ce. Me kake tunanin zan yi a ranar? Wallahi ba zan iya ɗauka ba. Ni ba zan iya ba." Ta faɗa tana bugun ƙirjin shi tare da ƙara sakin wani marayan kuka mai ƙuntata zuciyar mai yin sa da kuma mai sauraron sa. Hannunta ya kama duka ya riƙe, kana cikin wata irin murya da ta saukarwa da Bintu nutsuwa da kasala ya ce, "Bint." Shiru ta tare da yin lif tamkar wadda ba ta numfashi. Hannu ya sa ya shiga gyara mata lallausar sumar kanta wadda duk ta barbaje. Kana ya ci gaba da cewa, "Bint, ina jin ke musulma ce." Jinjina kai ta yi ba tare da ta ɗago ba, ya ce, "Yauwa. To kin ga kuwa dole ki amshi ƙaddararki duk yadda ya zo miki, domin wannan shi ne cikar imaninki da cikar musulma. Kuma bawa baya taɓa tsallakewa ƙaddararsa, to ki ƙaddara haka taki ƙaddarar ta zo. Kuma ba za ki taɓa iya sauya ta ba. Ko ba ki ga yadda ni nake rayuwata ba? Bint, kin san rayuwar da na yi kuwa? Kin san rayuwar ƙuncin da na yi? Kin san yadda aka ƙuntata wa rayuwata? Kin san yadda na yi rayuwa a hannun kafirai alhalin ni ina cikakken musulmi? Kin san yadda zuciyata take yi a duk lokacin da aka ƙuntata wa rayuwata da yin ibadar da ba tawa ba, kuma addinin da ban yarda da shi ba? Bint, amsar ita ce duk baki san wannan ba, baki san meye abin da na fuskanta a cikin rayuwata ba. Taki kawai kika sani, don haka ina so ki yi haƙuri mu fuskanci abin da ke gabanmu. Abin da Dije ta gaya miki gaskiya ne. Ba ka taɓa gane munafikinka sai da dabaru. Kuma ba ka taɓa gane masoyinka na gaskiya sai ka shiga halin rayuwa." Ɗago kanta ya yi yana kallon fuskarta, sauri ta ta rufe idonta saboda wani kallo da ta ga yana mata mai shiga cikin jiki da jini. Ɗaga mata gira ya cikin wani irin salo da shi kansa bai san ya iya shi ba. Hakan ne ya ba ta kunya har ta maida kanta ta sinne a jikinsa. Ɗaga ta yi tare da cewa, "Ba mu ga ta bacci ba Bint. Muna da babban yaƙi a gabanmu, muna da buƙatun da muke nema Allah ya biya mana. Don haka dole mu tashi mu roƙe shi. Ki yi haƙuri ki kore duk abin da ke kawo miki farmaki da waswasi cikin zuciyarki. Kin ji ko?" Ya faɗa cikin matuƙar nuna kulawarsa gare ta. Kallonsa kawai take cike da mamakinsa, dama haka yake da matuƙar tausayi. Tabbas ta yi mamakin yadda aka yi ya tsaya yana nuna kulawarsa a kanta kamar haka. Mutumin da ta san baya yin shiri da duk wani abu da zai saka shi yin surutu mai tsayi. Tashi ta yi kamar yadda ya umarce ta. Dan yanzu ya riga ya karya mata zuciya da kalamansa, sai ta ji tana matuƙar son jin labarinsa. Don ga dukkan alamu ya sha gwagwarmaya da ƙalubale a cikin rayuwarsa. Sun daɗe suna salloli, duk da dai Bintun dauriya kawai take yi, amma sam ba ta jin daɗin jikinta da dukkanin rayuwarta. Amma cikin taimakon jarumin mijinta mai tsananin riƙo da addininsa, mai kishin addininsa, ta samu ƙwarin gwiwar ganawa da Ubangijinta. Cikin ƙarfin hali da miƙa lamuransu gare shi. Ba su suka kwanta ba sai misalin ƙarfe 3 na dare, daga nan suka sami yin bacci cikin salama da natsuwar zuciya. A cikin wannan safiyar kuma da ta waye, Abba Umar ya dawo daga ƙasar Italiya, wanda hakan ba ƙaramin daɗi ya wa Anty Nafisa ba. Tunda ta riga ta saka wa ranta za ta yi abin da Bintin ta shawarta mata. Hakan ne ya sa ta yi masa shirye-shiryen da ta daɗe ba ta yi masa irinsa ba. Shi kansa sai da ya yi mamakin hakan, amma dai bai kawo komai cikin zuciyarsa ba. Lokacin da ya gama shirinsa ya fito tsaf da shi don zuwa gaida mahaifinsa da iyayensa mata, har ta gama yi masa duk wani shiri. Sai da ya ce ta yi haƙuri ya je ya gaida iyayensa. Dole ta yi masa fatan dawowa lafiya duk da zaƙuwar da ta yi su yi maganar da take cin ranta. Sai da ya fara zuwa ɓangaren Hajja, kana ya fito ya shiga ɓangaren Inno. Wanda a daidai lokacin ne kuma Bintu da Abdullah suka fito don zuwa gurin malaminsa, Malam Nuhu, da ya ce za su je.
Tunda ta doso falon ta dinga jin zuciyarta tana wani irin bugu, wanda har sai da ta dafe ƙirjinta. Cikin kulawa Abdallah ya riƙo ta. Ganin tana ƙoƙarin faɗuwa, kallonsa ta yi idanunta cike tab da ƙwalla. Ɗan girgiza mata kai ya yi, kana ya sa hannu ya goge mata wanda ya fara zubowa kan fuskarta tare da jan hannunta. Suka fito falo tare da ‘yar guntuwar sallama saman leɓɓansa. A can ɓangaren Dije kuwa, tun bayan rabuwarsu da Bintu uwar ɗakinta ta yi mata waya da ɓoyayyiyar namba kamar yadda ta saba. Ta sanar da ita a safiyar yau ɗin nan tana son su haɗu. Sai dai bata gaya mata inda za su haɗu ba. Ta san dai sai ta bar gidan za ta faɗa mata kamar yadda ta saba yi. Shi ya sa tun da ta tashi take sauri don tana son haɗuwa da Bintu. Saboda tunanin da ta yi a kan haɗuwarsu da Hajiyar yau. Za ta gaya wa Bintu ta yi ƙoƙarin biyo ta a baya. Tunaninta a nan kuwa, ta san Bintun tana da tunani da wayo. Idan ta ga ko da bayan matar, za ta iya ƙoƙarin shaida ta a duk inda ta ganta. Shi ya sa take son lallai Bintun ta bi ta a yau. Tana ganin hakan ma kamar wata hanya ce za ta sauƙaƙa musu aiki. Cikin hanzari ta gama duk ayyukanta tare da kimtsawa ta fita don zuwa sashin Inno. A can ɓangaren Inno kuwa cike take da farin cikin ganin Umar ɗin. Sai da ta cika gabansa da kayan taɓawa kana ta samu.
Tana cewa Umarina, saukar safe kenan ka yo mana. Ya buɗe baki da niyyar ba ta amsa wayarsa ta fara ringing, don haka ya fasa faɗar abin da zai faɗa tare da ɗauko wayar. Abin da zai faɗa ɗagowa ya yi duk da cewa ɓoyayyiyar namba ce aka kira shi da ita. Karawa ya yi a kunnensa tare da yin sallama cikin kamilalliyar muryar shi. Daga can ɓangaren aka ce, ina fata dai da Umar Balarabe nake magana. Abba Umar ya ce, ni ne, ina sauraron ka. Daga can aka kuma cewa, yo to ba komai ne ya sa na kira ka ba sai kawai don na tambaye ka, shin ka shirya haɗuwa da iyalanka da ka rasa su tsawon shekaru? Wani irin zabura Abba Umar ya yi tare da miƙewa tsaye cikin tashin hankali da rawar baki ya ce, waye kai? Sai dai ina, kafin ya kuma cewa wani abu tuni an kashe wayar ɗif. Abba Umar gaba ɗaya ya ruɗe ya kasa yarda ma wayar ta mutu. Sai nanata hello yake, sai da Inno ta tashi ta kama hannunsa tare da zaunar da shi. Cikin nuna kulawa ta ce, Umarina, me yake faruwa ne? Ka nutsu, ai ina tunanin an kashe wayar. Waye ya kira ka a waya yake son tada maka da hankali? Hannu ya sa ya goge zufar da take sauko masa kamar wanda aka sheƙa wa ruwa. Ya kasa amsa wa Inno tambayoyinta, gaba ɗaya an tayar masa da tsohon mikin da ke ɗan danƙare cikin zuciyarsa. Inno, kar ki damu, wata 'yar matsala ce daga wajen aikinmu ne. To don Allah ka kwantar da hankalinka, kar ka ce za ka saka yawan damuwa a ranka. Ka ji ko? Murmushi ya yi wanda kana gani ka san na yaƙe ne ya ce, shi kenan Inno, bari na wuce wajen Hajiya Babba. Daga nan zan ɗan shiga na kwanta. Sallamar Abdallah ce ta katse shi daga sallamar da suke yi da Inno. Yana tafe hannunsa sarƙafe da na Bintu. Inno ta ce, yauwa Abdallah, zo ku gaisa da abbanku Umar. Shi ne kuma ya baka auren Bintu. Ta faɗa tana kallon Bintun da ta rakuɓe a bayan Abdallah. Tunda Inno ta ambaci sunan Abba Umar ta shiga wani irin yanayi na matuƙar shauƙi da ƙauna. A hankali ta fito daga bayan Abdallah tana takawa har zuwa gaban Abba Umar. Tare da durƙusawa kamar yadda ta ga Abdallah ya yi. Ƙasa ta yi da kanta tana sauraron bugun da zuciyarta ke yi. Abba Umar kuwa tun da ya zuba wa Bintu da Abdallah ido ko ƙiftawa kasa yi. Kuma ba ya fatan abin da zai raba shi da kallon waɗannan yara da yake kallon su tamkar wasu taurari a cikin idaniyarsa. Muryoyinsu ne da suka gaida shi a tare suka yanke masa tunani da ɗimuwar da ya shiga. Cikin wani irin feeling da zuciyar shi ta shiga ya ɗora hannayensa duka biyun a kawunansu. Yana wani irin murmushi mai ɗauke da wani irin yanayi na tsananin tausayin kansa. Ya ce, sannunku ‘ya'yana, tunda kuke cikin gidan nan ba mu taɓa haɗuwa ba sai yau. Ko da yake Allah ne bai nufa ba tun can za mu gana ba, sai yau ɗin. Ina fatan dai kuna lafiya. Gaba ɗaya suka amsa a tare har ɗan duban junansu suka yi saboda yadda suke yawan haɗa baki gurin faɗar abu a lokaci guda. Abdallah ne ya fara tashi ganin Abba Umar ɗin ya yi hanyar fita. Ita ma tashi ta yi ta bi su a baya. Abdallah ya ce, Inno, za mu tafi. Sai mun dawo. Ta ce, to Allah ya kiyaye ya ba da sa'a. Ya amsa da amin, kana suka fita gaba ɗayansu. Masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.